Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan Raddul A'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maki da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine Al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai Allah. Wata rana mu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin yi zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai karkai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karkai rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa kai ramana in ji Allah, wani Adamu ba da wai ba. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi kushewa.
Ban Allah, da Allah ɗan tsaya, yawwa. Dan Allah ka san gidan su wata Asiya? Sunan mamanta Hadiza.
Ke gidan gashi can.
Nan baya da na yi kwanan naka?
Eh, bayan layin nan ba.
To shikenan, nagode. Yawwa.
Umma, Umma, idan ta zo ki ce mata bana nan, bana nan, bana nan kawai.
Ni ban ga kowa. Wa alaikum salam. Ah, sanda zuwa. Sanda zuwa, bismillah mu je, bari in sa miki tabarma.
A'a, ba matsala, nan ma ya isa.
A to bari miƙo miki kujera. Ai Allah. Sanda zuwa. Bismillah. Bismillah. Sannu.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya. Ya gida?
Ina gajiya? Lafiya ƙalau.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Kin san fa da ƙyar na gane gidan saboda sau ɗaya na taɓa zuwa kuma da daddare.
Allah sarki.
Ya gida?
Lafiya lau.
Yawwa, dama na ji Asiya ne kwana biyu bata zo aiki ba, shi na ce bari in zo in tambaye ki lafiya.
Eh wallahi, da ya shike kwana biyun ba ta jin daɗi. Ni ma kuma jikin nawa dai to sai dai godiyar Allah. Shi yasa.
To, da ke ma na ɗauka faɗan da ne mata akan ta daina shigowa gida ba tare da izini na ba. To na ɗauka shi ne ta fushi ta daina zuwa.
Da yake ta ma ji sauƙi dai. Kun yi saɓani ne don ba jima wannan ta fita.
Gaskiya ne, haka ne kuma.
Ai yaran nan ne yanzu Hajiya sai dai haƙuri. Ni bata ma gaya min an mata faɗan ba saboda ta san ba zan taɓa bata gaskiya ba.
Okay, ina zuwa. Hello Hubbi. Na ɗan fita ne amma yanzu zan dawo. Ta, ga nan. Hajiya, to ni zan koma. Dan Allah idan ta dawo to a gaya mata na zo, sannan kuma tunda kin ce min jikinta da sauƙi ya kamata ta dawo bakin aikinta.
To shi kenan, zan gaya mata.
Sai an jima.
To madalla, an gode, ki gaida gida, ki gaida gida. Asiya. Asiya. Ta tafi.
Ta je can ta ƙarata da jarabarta, ta yi aikinta da kanta.
Asiya. Anya ko babu wani ɓoyayyen al'amari a tsakaninku da matan nan? In ba haka ba mace ta tako ta biyo ki har cikin gida, amma kuma kina irin wannan magana?
Umma, ni fa aiki na ne ba ta so, ni kuma har abada ba zan koma gidanta ba. Kawai Allah ya zaɓo min abin da ya fi alkhairi.
To shi kenan. Allah ya kyauta. Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Amin Umma, bari in duba in ga ta tafi.
Kai nake saurari. Ya aka yi haka ta faru?
Abba.
Ke, ba ke na tambaya ba. Shi na tambaya. Kuma shi nake so ya bani ansa. Ya aka yi haka ta faru? Me dalilin da ya sa ka sa hannu ka ɗauke sarƙar gwal ɗinta ka je ka sayar? Me ma ka je kai da kuɗin? Kai yanzu in ban da shashanci da lusaranci da daƙiƙanci irin naka, kai ba ma wanda ya kamata ka nemo ba ne ka bata? Baka siyo ka kawo mata ba shine sai ka lallaba ka ɗauki tata ka je ka sayar? To me kai da kuɗin? To bari in gaya ma, idan kana yin abu a cikin gidan nan ina ƙyale ka, ko kana yin wasu abubuwa a waje ina ɗauke kai, kana taruwa ne fa a cikin zuciyata. Kar ka yadda in ce zan yi maganinka akan abubuwan da kake.
Abinda nake so da kai, duk inda ka kai sarƙan nan, ka san yadda za ka dawo da ita. Idan kuma babu ita, to ka nemi kuɗin da za ka siyo mata sarƙar gwal ɗin da ma ta fitata. Idan kana son mu shirya da kai, kuma ka buɗe kunnenka, ka ji abin da zan gaya maka. Kaga duk wannan layin da na ja, magana ake ta kwana biyu. Kwana biyu kawai na baka. Ka tabbatar an cika umarnin da na bayar in kana so mu rabu da kai lafiya.
Ban gane ba. Kin sa ni a ruɗani. Wata sarƙa ake cewa na ɗauka?
Ko ma wace sarƙa ce, yadda ka ɗauki kasadar bawa walida magani, ya zama dole ni ma ka ɗauki kasadar cire ni daga zargin siya bawa saurayina sarƙa domin ya yi jari.
Ke? Saurayinki? Dama saurayinki ka bawa sarƙarki shine ake cewa ni ne?
Eh, ka san kowa da kalar nashi tsautsayin, ni irin nawa kenan.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
MTech Universal Concept, kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shan kallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani? Saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwana.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin nan fa babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni Momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address Plot 179 Karsana North District, Abuja.
Da izinin wa kika fita daga gidan nan?
Ni fa mamaki kake bani. Wai me yasa kake son dawo da bara bana ne kake cakuɗa komai? Ka manta tun farkon auren mu kaman alƙawari zan iya fita duk inda nake so?
Na soke shi daga yau. Kada a ƙara fitan min daga gida ba tare da izini na ba. Umarni nake bayarwa, ba shawara nake ba.
Na dai fahimta, kawai dai su kake nuna min halayyar ku ta maza, kin cika alƙawari.
Ke ta shafa wannan kuma.
A'a dama, ai damuwa ta ce, dama na sani abin ya shafa ai. To amma ka sani alƙawarin da ka ɗauka ba abin da zai canja a cikin shi. Ba wani abu da zai canja, sai dai kawai idan yardar da kai mun ce a farkon auren, yanzu kuma babu wannan yardar.
In dai ke rena yawo, ai zabo na yawo. Na dai gaya miki kawai, my way or highway, kawai abin da na faɗa kina. Na dai gaya miki.
Asiya, ki daure ki leƙa gidan aikin nan naki mana. Ko da dai ba za ki ci gaba da aikin ba dai, aƙalla dai kin ga ai za su ga mun mutunta su kuma mun musu halin girma.
Dan Allah Umma, mu rabu da wa'annan mutanen kawai, mu fita sabgar su.
Asiya, wanda baya da shi fa shi ba nashi ba ne. Ki duba fa ki ga halin da muke ciki. Aƙalla muna buƙatar mataimaka.
Haka ne Umma, amma fa Allah yana sane da mu. Kuma kar ki manta na gaya miki yadda muka yi da Salim. Ya ce zai ba mu bashin waken suya sai mu fara awara kawai.
Haka ne, amma ki rage fushin nan naki Asiya. Fushinki ya yi yawa. Ki rage dan Allah, ki sassauta, kin ji?
Insha Allah.
Idan kowa zai ba da labarin ki ya burge mutane, to ni wanda zan bayar sai ya fi jan hankali, saboda ban yarda da ke ba. Dole akwai abin da kike ɓoye mu.
Alifuro, ban san meye damuwanka ba, ban san me yasa kake son tsarma kanka a cikin lamurana ba.
Me kuma ya kawo wannan maganar?
To ai na ka tsare ni ne, kamar wata wacce ta yi maka sata.
Ok. Wato saboda kin samu na haɗa ki da Honorable Yakubu, shi ne kike so yanzu ki juya min baya ko? Shawa, idan na fahimce ki, so kike ki haɗa shi da yarinyar nan. To bari ki ji in gaya miki. Kada ki taɓa tunanin cewa za ki iya yaudara ta, saboda ni da ke kar ta san karci.
Ikon Allah, Alifuro, har mun kai wannan matakin da ni da kai? Na ga baka san yarinyar nan ba, baka taɓa ganin ta ba, kai ko hotonta baka taɓa gani ba. To menene naka na damun kanka haka?
Ban san ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba. Amma tun da kika ayyana ta, na ji gaba ɗaya yarinyar ta shiga cikin raina. In fact, ita ce matar da nake jin cewar zan aura. Don haka ki biya buƙatar ki ta wata sigar wajen Alhaji Yakubu, amma kar ki yi tunanin haɗa shi da ita.
Alifuro, na ga alaman ka fara sambatu. Wallahi da na san wa'annan maganganun ka kira ni ka dinga gaya min. Wallahi da ban baro abin da nake yi ba, na zo nike jin wayannan abin da kake gaya min.
Sha'awa kenan. Da a ce ke namiji ce, da za ki fi fahimtar yadda nake ji game da ita. Ƙila da kin san yadda so yake zama a cikin zuciya, da kin yi min adalci, kin yarda da kalamaina.
Aliyu, ni ba namiji bace ba. Sannan kuma ban taɓa yin soyayya ba, so ban san meye soyayya take cike ba. Amma kuma abin da kawai na sani shine wa'annan maganganun da kake yi sambatu ne kawai, ba su da wani amfani. To wai ma tsaya in tambaye ka, kai da baka san yarinyar nan ba, baka taɓa ganin ta ba, kai ko a hoto ban taɓa nuna maka ita ba, amma ka bi ka damu kanka sai wasu sambatu kake yi? Ali, wallahi da na san wa'annan sambatun zaka dinga yi min a gurin nan, da ban baro abin da nake yi na zo gurin ka ba.
Yanzu ma za ki iya tafiya, ki ci gaba da abin da kike yi, amma fa kada ki manta ba a yaudara ta ko da a cikin kuskure ne ba tare da na ɗauki mataki ba.
Allah Umma, ba na raba ɗayan biyu, Maimuna ita ta ɗauki takardun nan. Saboda yanayin da na ga tana kama kama, da naje na same ta na ce mata kin ce kwana biyu bata shigo kun gaisa ba ta zo, sai ce mun tai sallar za ta je, wai sai dai idan ta dawo za ta biyo.
Ikon Allah. Wato dai an ce zato zunubi ne. Amma gaskiya zan yi matuƙar mamakin sauyawar Maimuna a lokaci guda. To suwa take tare da su da har suka sauya mata rayuwarta lokaci guda, har da za ta iya aikata haka a gare mu?
Rayuwar kenan Umma. Ni yanzu gabaki ɗaya mutane sun daina burge ni. Duk wanda na haɗu da shi yanzu kawai zan mu'amalance shi ne a yadda na gan shi. Saboda ba zan taɓa ba shi amana ba. Ballantana in ya ci ma in zo ina jin haushinsa.
Tabbas in dai haka wannan duniya za ta ringa kasancewa, to gaskiya tarayyar ba ta da wani amfani. Kwata-kwata ba ta da amfani. Amma zan je gidansu anjima.
Ki rabu da ita Umma. Idan har nufin ta haɗa baki da ita a cutar da mu. Ba damuwa, akwai Allah zai mana maganin su. Ni yanzu babban burina mu samu abubuwan da za mu tallafi rayuwarmu. Mu cire duk wani wanda muka sani ko muka taɓa mu'amala da shi ko muke tunanin jininmu ne, duk mu cire su a rayuwarmu. Na lura rayuwarmu za ta fi kyau ne idan muka manta cewa mun san wasu mutane ko kuma sun mu'amalance mu na jini.
Mai hali dai baya fasa halinsa Asiya. Na rasa a ina kika samo wannan halin na taurin kai da babu sassauci. Asiya, ko na gaza da wani abu a cikin rayuwarki ne?
Haba Umma, ai ko wani ne ya ga yadda kike kulawa da ni, ba zai faɗi wannan magana ba, ballantana ni da kaina.
Na'am. Wayo Allah. Kin tashi ina bacci.
Lallai Hajiya Hamshaki har ta miki daɗi kin samu damar baccin tofan gira.
Nabila, ke ma zaki yi, ni da yanzu kin tashe ni a bacci na, mu je mu zauna nan Allah.
Wace ni? Ai sai ki Hajiya Hamshakiya matar Habib sanyin idaniya.
Kai jama'a. Ke fa yar kunama ce, kuwa ma harbin sa kike yi. Yanzu dai daga ina kike?
Gida mana. Na ji ki shiru jiya baki kira ni ba.
Na ji, wai ba ta da lafiya ne shi sa bata dawo ba, amma dai na bar sallahu. Gashi har azahar ma shiru bata dawo ba.
Zauna dai kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa, mu namu dariya ne kawai, ba abin da za mu yi.
Kai. Nabila, me yasa kike son tsorata ni ne? Bari in gaya miki wani abu. Habib fa ba zai ƙara aure ba. Kuma ko zai ƙara aure ma me zai yi da wani irin wannan kuci akan? Kin san me yasa na yarda da shawarar ki? Kawai na yarda da ita ne, so nake ta dawo. In san yadda zan yi in dasa wa Habib tsanan kowace yarinya a duniya.
A haka kina zaune?
Ban gane ba, kamar yaya?
Duk rintsi,
Kar ta wuce kwana 2 bata dawo aiki ba. Shi ma kai ya wuce kwana 2 bai wulaƙanta ta ba. Ta yanda ko mai irin sunan shi ta ji ba za ta ji sha'awar saurararsa ba ma. Bari ki ji ma, ina da wani laƙani da zan baki. Ba laya ko asiri ba. Kawai za ki yi amfani da ita ne, ki ja shi har ƙofar gidan su yarinyar, ki baza idanu ki kallo.
Nabila, ta yaya?
To akwai Allah yana nan. Akwai Allah. Allah yana nan. Akwai Allah. Komai akwai Allah a ciki. Duniya ta ɗau rikici. Wa taimakon juna.
Look, barista, zuwa yanzu ya kamata ki san ni ba ƙaramin yaro ba ne da za ki ringa nema ki ringa mun wasa da hankali. Kin magana su ɗaya, kin nema abin nan su biyu, kin nema su uku. Yake so ne miki? Ya za ki ringa zuwa kina min wasu irin silin questions wanda bai kamata ba?
Ka yi haƙuri, doctor. A matsayinka na ma'aikacin lafiya, ya kamata a ce wannan haɗuwar ta zama ba abin da zai ɓata maka rai ba, saboda ka san.
Look, barista. Ba za ki mai da ni wani ƙaramin yaro ki ringa yawo da hankali na ba. Result ne kike buƙata and I have given it to you. Na baki. What next? Me kike buƙata kuma?
Ka yi haƙuri, doctor. Na samu 'yar matsala ce. Na duba inda na ajiye result ɗin ban gan shi ba, saboda.
Shi yasa what? Excuse me. Bari gaya miki. Kin ga nan da kika zo kika same ni, inda na san akan wannan issue din ma za ki same ni. Zan gaya miki kar ki zo wannan garden din. Dan ba wajen zama na da mace ba ne. Da in ta kama zan ce ki je office, zan ce ki je office ki same ni. Amma na gaya miki, please and please, let it be the last time. Kina buƙatar result, go to court, write a letter to me. A turo mu ana buƙatar wannan sun san cewa eh da gaske kuke. Amma wannan kimun kina min wasa da hankali ne, ni ba yaro ƙarami ba.
No, doctor, ka san yanayin ne?
No, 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 dakata. A halin yanzu babu wani abu da zaki ƙara samu daga gare ni har sai kin kawo min izini tukuna. Wannan shine abin da zan gaya miki.
No, doctor, ka san yanayin ne?
Listen to me, Lala, you are just kina wahal da kanki. Ba ni da lokacin ki. Sai an jima.
Ha.
Salamu alaikum. Wai Asiya tana nan?
Wa yake nema na?
Wata mata ce a waje.
Wata 'yar siririya fara ko?
Eh, ita.
Tana da mota?
Eh.
Je ka ce mata ina zuwa.
Har kin gama?
A'a, ban gama ba. Daman cewa ne bari in je in karɓo manja a shago ne sai in dawo sai in
Manja kuma?
A'a, ba manja ba. Eh, tsaki nake so in je in karɓo, zan yi shashshaka. Shashshaka zan yi.
Ya zan da rubutun littafi mai
Shine in na dawo sai in gyara kayan miya.
shafi alkhairi zan yi asa a ciki ko kuma laifi. Dama a ce ba zan mutu ba. Dama ba za a tashi kiyama ba.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah.
Ba zan guje wai sabi ba.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah.
Ba za a fasa sabi ba.
Komai ya farko zai yo ƙarshe. Mai shan yabo yau da ya sha kushe. Babu abin da ke dawwama ba Allah ba. Dukkan sanani da sauƙi a tare da shi duba. Akwai Allah.
Tabbas zargina ya zama gaskiya. Lallai biri ya yi kama da mutum.
To ranka ya daɗe. Wannan ita ce Asiya yayar Walida da Ashiru ya yi wa ciki sannan kuma ya bata maganin zubar da cikin wanda shine ya zama silar barinta duniya.
Subhanallahi, asha. Sorry, kin ji? Sannu, Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama.
Amin.
Kuma karki damu, sha'awa ta fara faɗa min duk abubuwan da suka faru. Kuma insha Allahu zan tsaya muku tsayin daka har sai na ga abin da ya tura buzi naɗi. Kin ji ko? Sha'awa dala, idan ba za ki damu ba ki dan ba mu guri mana, ina so zan mata wasu tambayoyi.
Aha, ba ranka ya daɗe, ai babu komai, babu komai yallaɓai. Kawai ni dai burina shine ka sa a yi bi mata haƙƙinta saboda na san kana da girma a garin nan kuma mutane suna ganin girmanka. Ina so ka sa a kamo Ashiru sannan kuma a gurfanar da shi a gaban shari'a a bi musu haddinsu.
A babu damuwa, insha Allah zan yi da abin da ya kamata, kin ji? Ba komai.
Asiya, ki sake jikinki mana, ki sake jikinki. Yallaɓai fa ba shi da matsala. Ki sake jikinki kamar gidanku ne dan kin ji? Yallaɓai, bari in bar ku.
Ya zan da rubutun littafi mai zan sawa dukkan shafi, alkhairi zan yi asa a ciki ko kuma laifi. Dama a ce ba zan mutu ba, dama ba za a tashi kiyama ba.
Akwai Allah, ne ba zan ci amana ba. Akwai Allah.
Ba zan guje wai
Salamu alaikum. Wallahi na dawo, ina gajiya. Alhamdulillah. Ya kike, ya gida?
Gida gashi nan ba daɗi saboda ina ta kewarka. Saura kaɗan ya rage in tafi gurin su momi mu je mu ɗan yi hira.
Gwanda da baki ji ba, tun daga na dawo. Yanzu me aka tanadar mu?
To, ka san dai ba a rasa nono a riga. Na daddage na maka farfesun hanta, amma ba zan baka ba fa sai ka min abin da nake so.
A'a. Kina so ki ce min ban gishiri in baka manda zaki yi?
A'a, ba fa haka ba ne ba. Ka san dai gwamnati ta ce a daina aiki babu riba.
Kin ji ki. Har da aikin mijin? Ladan ba kya so namiji?
A'a. Ni ba haka nake nufi ba. Ka san dai wannan baya cikin lissafi na.
To ina jinki. Me kike buƙata?
So nake mu je gidan su Asiya mu ba iyayenta haƙuri mu dawo da ita.
Asiya mai aiki? Yau kuma da wannan kika zo?
A'a, wannan ba wani al'amari ba ne ba, kawai dai na yi nadamar abin da ne mata ne. Kuma sannan ina kewarta. Nan Allah.
To, yanzu dai abin da za yi, je ki kawo min farfesun nan in ci shi tukun.
Ka yarda ka ce eh.
A'a.
Littafi ce kaddara muna da ita, kuma lissafi ya yi kaɗan ya gwada da ita. Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah, ba za na yi zalunci ba. Akwai Allah.
Ba zan ci amana ba.
Akwai Allah.
Ba za na yi zalunci ba.
Malam, lafiya?
Hadiza.
Me yake faruwa, malam?
Wato wata damuwa da tunani ne yake mamaye zuciyata a kwanakin nan. Hadiza, a ce yau idan babu raina, wa zai kula da tarbiyyar 'ya'yanmu? Wa zai tsaya a kansu?
Malam, to ni kuma menene amfani na?
Hadiza, ba ni da haufi ko raina tarbiyyar da kike ba wa yaran nan. Amma kin ga tarbiyyar 'ya'ya mata? Dole sai da namiji. Duk taka tsantsan ɗinki, duk sa idonki a kansu, akwai babban ƙalubale da hatsari a rayuwar 'ya'ya mata.
Wato dai idan na fahimce ka, malam, kana nufin kenan ni kaina baka gama yadda da tarbiyya ta ba, ballantana har in iya ba wa 'ya'yanka tarbiyya, haka ne?
Subhanallahi. Haba Hadiza, ya za ki min wannan mummunan zato? Ba haka nake nufi ba. Bai kamata ki faɗa min wannan maganar ba, Hadiza.
To haka ne mana, malam. Tunda in ba haka ba, me zai hana ka ringa kokonto ba za ka iya bar wa ƙaddara ragamar rayuwarmu ba?
Akwai Allah.
Ba zan guje wai sabi ba.
Akwai Allah. Ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah.
Ba za a fasa sabi ba.
Komai ya farko zai yo ƙarshe. Mai shan yabo yau da ya sha kushe. Babu abin da ke dawwama ba Allah ba. Dukan sanani da sauƙi a tare da shi duba. Akwai
Waye? Wallahi ka ji kunya, sannan ka yi asara, ka yi faɗuwar baƙar tasa.
Ta Allah dakata. Kar ki mun rashin kunya. Me aka yi miki? Ki har kin kai macen da zaki walakanta ni?
An gane Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flosha, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, Ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
MTech Universal Concept kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shan kallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai Zulaiha ta ke ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zulaiha ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
Ko da zaka sa bakin bindiga ka kashe ni, sai na faɗi gaskiya, sai na faɗi abin da yake bakina, sai na faɗa maka mugayen halayenka, kuma bari in faɗa maka wani abu, ka buɗe min gidanka in fita. Idan ba haka ba, zan yi kururuwa in tara maka jama'a, in ja maka bala'i da masifan da ba za ka iya cire kanka a ciki ba.
Okay, fine, duk abin da zaki ki. Kin ji mai nace? Nace idan zaki duk koron da zaki ki ga mai fili ga mai doki, sai na ga inda akwai wanda zai ji muryarki a cikin gidan nan. Sha'awa, ki zo ki fitar da yarinyar nan daga gidan nan kafin na ƙarar da rayuwarta.
Sannu dai.
Yau barka da umma.
Wa kake nema?
A na zo neman Asiya ne.
Kai ne kenan ran nan ka turo mana da kuɗi?
Eh.
To dama neman ka nake yi. Ina so in gaya maka, mun yafe maka. Don haka daga yau kar ka ƙara ƙoƙarin damun mu ta hanyar yi mana hidima, ka ji ko?
Wallahi Hajiya, ban taɓa yin wani abu don mun wata manufa ba. Ina yi ne tsakani da Allah, kuma hasali ma aurenta nake so na yi.
Haka ake neman aure? Me yasa ba za ka je ka nemi aurenta ko ka nemi soyayyarta ta tsakani da Allah ba, sai ka zo ta hanyar yaudarar mu da kuɗi? Ko dan kaga muna cikin wannan gidan shi yasa ka ɗauka za ka iya siyan mu da kuɗi? To bari in gaya maka, daga yau sai yau, wannan zuwan ya zama shine na ƙarshe zuwan ka gidan nan. In za ka nemi aurenta ta wannan sigar ya kamata ka nemi aurenta? Baka san abin da ya dace ba?
Kaga, dan Allah ka zo ka buɗe min ƙofar nan fita cikin gidan nan.
Ke, za ki yi min shiru ko sai na daddalla miki mari?
Ke ko? Ke ko? Tsakanina da ke sai dai Allah ya isa ban yafe miki ba.
Ke baya man tsine tsine a gidan nan, ki rufe mutane baki.
Haba ke ku.
Kar ki sake ki taɓa da wannan ƙazamin hannun naki, kar ki sake.
Sha'awa.
Na'am.
Zan sa miki kuɗi a cikin account ɗinki. Ki ɗauki yarinyar nan ki mai da ita gida. Abin da nake so ki sani shine kan na ji ko tsit akan maganan nan. Idan na ji, abin da zai biyo baya ba shi da kyau.
Haba ke kuwa Asiya.
Kar ki taɓa da wannan ƙazamin hannun naki.
Yallaɓai na ce ba? Ya magana alƙawarin nan namu ko?
Kar ki damu, za mu yi magana.
Akwai Allah. Akwai Allah. Wata rana mu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba
Ha? Kin shirya zuwa ina?
Ah, Ummi, ba na ce ma za mu je gidan su yarinyar nan mu je mu ba ta haƙuri mu da ita ba.
To, kin gaya min za mu je, amma ni I thought sai gobe za mu je.
Ni dai gaskiya yau za mu je, dan Allah dan Annabi ka tashi mu je in ba su haƙuri a da ita.
Anya, diya, wannan zumuɗin da kike na lafiya ne kuwa?
Ka sani ma abin habba ni tsoro yake. Kawai dai na fuskanci cewa dawo da ita kusa da ni shine kawai zaman lafiyar mu a cikin gidan nan.
A'a, diya, Asiya ai ba za ta zama zaman lafiyar mu a gidan nan. Ai tun kafin mu haɗu da ita muke zaune lafiya. Ba mu da wata matsala da junanmu. The only problem shine kawai tausasawa. Ɗan adam ya kamata ya san darajar ɗan adam. Duk abin da aka yi wanda yake ba daidai ba a samu matsala. Amma tursasa ɗan adam babu daɗi.
Haka ne. Ni ma ina tunanin haka. Amma kuma ina buƙatar ta a kusa da ni saboda in tabbatar da zuciyata ka kawo ta gidan nan ne saboda ta taimake ni ba don wani dalili ba.
Daɗi, ba daɗi.
Obbi, dan Allah ka taimaka mu in je in roƙi yarinyar nan saboda ba wanda ya san me zai iya faruwa gobe, haƙƙinta yana damuna. Dan Allah ka taimaka mu matso da ita kusa da ni.
Asiya, shiga mota in kai ki gida mana.
Kina tunanin ko da Rahama a hannunki take zan so ta ne? Banza wacce bata san mutuncin kanta ba, tun da samun ki wallahi as.
Kul Asiya, duk ƙarfin harshen ki kada ki kuskura ki sake ki ce zaki zage ni, domin kuwa wallahi bani da mutunci, ina iya faffarka miki cikin ki a gurin nan.
Kin daɗe baki kashe ni ba, kawaliya kawai. Daga yau na daina saurara miki idan kin isa ki kashe ni. Kuma ba zan daina tur da Allah wadare da samun ki a doron duniyan nan ba. Kuma zan ci gaba da neman tsari da ire-irenki waɗanda suke wulaƙanta mutuncin mata.
Ki je, idan har ungulu ta biya buƙatar ta, to ai kuwa zabuwa da zanenta za ta tafi.
Yanzu wace hanya kake ganin za mu ɓullo wannan al'amarin?
Hanya, ai the ball is now in your court, so komai yana hannunki. The only thing dai ya kamata a ce komai za mu yi mu samu facts, hujjoji masu ƙarfi wanda za mu iya dogara da su a gaban kotu. Kuma ki sani barista, matuƙar ba mu samu result ɗin hannun Hasiya ba, ba mu samu na Dr. Sadiq ba, babu dama da za mu iya participating a cikin kotu. Kin gane me nake nufi? Amma kuma ban sani ba ko akwai wata hujja da kika dogara da ita?
Gaskiya babu haka, ba zan iya ɗauke kai daga lamarin nan ba.
Barista Rukayya, you are really enticing me a wajen aikinki.
Duk abin da zan yi bai kamata ya zama abin burgewa ba, saboda aikina ne, kuma duk abin da zan yi in ga na samu nasara sai na yi shi.
Waye ke kiran ka haka? Na kana kallo na.
A'a, ba komai. Umma ta ce take kira na. Bari in amsa, ina zuwa.
Okay.
Hello?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji. Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ya ƙirƙiri yayan ƙarya, kullum muna waya da shi, sannan ya ƙirƙiri ƙanwar ƙarya. Kullum ina jajanta mai akan rashinta da ya yi. To menene abin mamaki don ya ƙirƙiri uwar ƙarya don ya bi ta hanyar ta domin ya cika alwashinsa a kaina?
Kowa yana so ki so wani, Jalila, amma mutumin kirki ba irin wannan ba.
A haba. Da ranki ya ɓaci, ai ƙwaran duk matan duniya ransu ya ɓaci.
Wallahi Allah kar ka bari dama ta suɓuce maka.
Ai ka jira ma sai ta fara kuka da idanunta in bata ganni ba.
Dan Allah dan Annabi ka taimake ni. Wallahi babu abin da zan iya maka.
Jalila! Haba Jalila. Daga cewa ina son ki.
Ba na so, ni ma kar a so ni.
Ta yaya za ki aure?
Ni fa ba zan yi aure ba.
Ni kaina na daɗe na san Jalila.
Sha sha sha.
Amma na kasa faɗa mata ne saboda irin cin mutuncin da na ga tana yi wa duk wanda ya ce yana son ta.
Babu kalma mafi muni irin kalmar soyayya. Saboda haka ka ɗau motarka da kayan shopping ɗin da muka je muka ka fita.
Annamimiya kawai makira.
Akwai wata ɓoyayyen manufa a zuciyarta ita da mahaifinta.
Ke kika ga haka domin ni ban gani ba.
Inna lillahi.
Komai ya riga ya lalace. Lokaci baya ƙurewa ɗan adam.
Allah zai gyara al'amarin, Allah ya so ya.
Anya lafiyar talau kuwa?
Kai ka kai ka kai. Wani ne ya faɗa miki ce ina da cuta?
Babbar cuta ma kuwa.
Wannan shine abin da ya ɗaure min kai, yasa nake ta bibiyar ki. Fuska ɗaya, murya ɗaya, suna ɗaya.
Da Allah kana da hotonta in gani?
Idan kina son ganin fuskar Jalila, to ki kalli madubi. Idan kuma kina buƙatar jin muryarta, ki daure ki je ki waƙa ki dinga ji.
Kai? Duk yarinyar da take da tarbiyya ba za ta taɓa cire hannu a bainan nasi da mari namiji ba. Ke kike takama da shi ba ki da shi. Ko fari bayan farin ba naki ba ne. Ina za ki? Karama marin da ta yi maka.
Ki haƙuri, ba zan iya ba.
Umarni fa na baka.
Ni kuma ba zan duba girman ki ba. Sai na ɗauke ki da mari wallahi.
Kina cikin hankalinki kuwa?
Ta ya za a yi kasance a cikin hankalina bayan ka ɗaura auren ɗana na fari ba tare da ni ka tuntuɓe ni ba?
Ba abin da za ta iya yi sai dai ya mutu.
Ya mutu?
Ka kama ka jefa ɗanka a cikin masifa kawai saboda abuta.
Mutuwa zan yi.
Za ka mutu idan lokaci ya yi, amma ni ba zan zama sanadiyar mutuwarka ba.
Kin ga ya kamata ki gafarta wa mutumin da ya mutu saboda ke.
Wallahi duk inda take sai na neme ta, kuma sai ta yi nadama abin da ta aikata. Wallahi sai na
Kuma ko da za ka shekara 100 ba ka taɓa samun buƙatar ka ba.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me ke faruwa?
Wallahi malam, wayata na manta a ɗan sawo. Hamdiya, na yarda wayata a cikin adaidaita.
A garin yaya?
Ba ni wayata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baby, kun tafi ne?
Wallahi ga yanzu nan dai za mu ɗau hanya.
Baby, ka kula min da kanka don Allah.
Eh gaskiya za mu ɗau hanya, amma ba hanyar more rayuwa.
Kin yi aure, kin canza lambar waya, kin daina kira na, me kike nufi?
Kaga Mubarak, wallahi ƙarya kake, ba sona kake ba.
Kika taɓa ganin inda wani ya so matar wani?
Wallahi mama akwai matsala. Me ya faru? Wayata na bari a cikin adaidaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne.
Wayata.
To wayata ta ɗauka ta ba Umar fa, kuma ba abin da ba zan iya gani ba a cikin wayata wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Azara aure na ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na.
Yanzu banda wannan dan fina-finan da kuke kalla, har da wani abu daban a cikin wayar da za ta ɗaga miki hankali.
Bidiyon da ke ciki shine abin ɗaga hankali mama.
Ina wayar take?
Wallahi ranka da na batta a cikin adaidaita.
Ina jin rayuwarki ta zo ƙarshe.
Wayata.
Ranka ya daɗe, wato.
To maganar gaskiya, Sale Muhammad al'umma ba shi suke so.
Yau har kayi ilimin siyasar da zaka gaya mana wanda za mu zaɓa. Matarka ta jawo min matsala a siyasa ta. Ita ce take neman ta yi wasa da rayuwarta.
Mama, yaya ya auri fasika, cikin da yake jikinta ma ba na ya Ahmad ba ne.
Yau ɗin nan zai sake ta.
Wallahi Asiya, ba dan tsine miki ba abin da zai illa ya daɗa lalata ki ba, da na tsine miki albarka.
Ko shekara baki ba, za ki zama bazawara.
Sunana DSP Bagudu, ina bincike ne akan yarki Hamdiya.
Ku dama min Hamdiya duk inda take, a ina take?
Ka ƙyale ni kawai, gidanmu zan tafi.
Ba anya kuwa ɗan sunna ne ba ɗan zani unguwa ba?
Wallahi Umar ka cuce ni.
Shikenan, sun raba ni da ita.
Ta yaya hakan zai faru?
Me kawo ki?
Wurin ƙawata na zo.
Kawaki?
Eh.
Ƙaryar banza, ƙaryar. Kin zo fasikancin ki?
Kar ka kuma jifata da kalmar fasika.
To ƙarya ake miki? Ƙarya ake miki? Allah!
Tsuntsun nan da muke nema yanzu na ga ya gilma.
So nake faɗo lokon da baya bullewa.
Shirin fim ɗin Wayata zai dinga zuwar muku duk ranar Asabar.